Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 26. Adam, kamar mota ko? Ivana ta faɗi tana dariya. Shi ma Adam ɗin dariya ya yana ɗaga wani abu mai kama da labule da ya sa ya tagogin keken dokin. Take birnin Majdal mai ɗauke da dogayen gine-gine irin na wancan zamanin ya masa maraba. Garin makura ne wurin kyawawan gine-ginen gargajiya. Haka akwai mutanen garin da ke kaiwa da kawowa a ko'ina. Ga wani abu mai kama da interlocks da aka saka a kowane layi da lungu na garin, wanda ya tashi ya bada wata ma'ana kamar kwalta. Har suka isa babbar fadar garin, kallo bai ƙare musu ba, domin ita kanta fadar abar kallo ce. A gaban wata matattakala da wakan suka tsaya, kuma kafin su yi ƙoƙarin buɗewa, dakarun da ke gadin ƙofa suka yi saurin buɗe musu. Suka fito ɗaya bayan ɗaya, sai kallon ko'ina suke kamar idanuwansu za su fito waje su yi magana. Ko da masu gadin suka gane cewar Gimbiya ce da kanta ta dawo, sai suka jera a bakin wurin domin ba ta kariya. Cikin wani irin tako da basu san Sana ta iya ba, suka ga ta soma tafiya. Hakan ya sa su ma suka bi bayanta, yayin da masu tsaron lafiya take take musu baya. Suka kutsa kai cikin fadar, wadda ke ƙunshe da kayayyakin ƙawa irin na wannan lokacin, wanda ya matuƙar burge su Arman fiye da kwatance. Za su iya cewa tunda suka fara tafiyar nan, yau ne kawai suka ga abubuwan da suka burge su a cikin garin Majdal. Kai tsaye Gimbiya Sana majalisar sarki ta nufa, inda ake gudanar da sha'anin mulki. Lokacin da ta isa sashen, ba musu masu gadi suka wangale mata ƙofa. Ta shiga, su na binta a baya. Lokacin da suka tsaya tsakiyar fadan, wurin ya tsit, kai ka ce babu wani mai rai a wurin. Hatta shi kansa Malik Wasimuddin da ya arba da ita sai ya kasa gasgata haka. Ya so a ce ya bayyana mamakin ganinta da ya yi a fili, amma sai ya ɓoye ya dake, domin ko motsi bai yi ba, ballantana har hankalin wani ya kai kansa. Ita ɗin dai, ita fadawan ke bi da kallo tare da mutanen da ta zo da su, yayin da su Arman suka shagala wurin kallon 'yan fadar sarki da kuma ita kanta fada, wadda aka ƙawata ta da abubuwan da ba za su ce ga sunayensu ba, yayin da ita kuma Sana ta tsaya kallon Wasimuddin da shi ma ita yake kallo. Ko kowa bai fahimci cewa yana cikin mamaki ba, ita ta karanto hakan a cikin idanuwansa, kuma babu buƙatar sai ya furta haka, domin ita ta fi kowa sanin yaren da yake magana da shi. Arman. Sannu Adam, ya faɗi yana naɗa Adam bandeji a damtsan hannunsa, yanda raunin kibiyar da aka harbe shi yake. Kasancewar sun buɗe wurin, sun saka maganin da Id ya basu. Da da yanzu ba ɗaya bane Arman, cewar Adam cikin dauriya. Arman ya kalli fuskarsa yana sakin bandejin da ya gama ɗaura a wurin. Babu alamun tsoro ko fargaba a tattare da shi, saɓanin a da da suka zame masa abokan rayuwa. Na gane hakan ai, ka kwanta ka huta. Faɗin Arman yana gyara gilasis ɗinsa. Adam ya jinjina masa kai, sannan ya kwanta akan gadon da aka basu. Domin wani katafaren ɗakin sauka baƙi ne aka ware musu su kaɗai. Saɓanin sauran gadajen da suka saba kwanciya a kai a sauran guraren da suka ziyarta a baya. Masu ɗan banzan tauri wanda suke sa mutum ciwon baya ko na jiki. Gadon da aka basu a nan yana da laushi, duk da bai kai wanda suka saba kwana a kai ba, amma ya fi sauran. Arman ya juya ya kalli Idda ya soma haɗa maganin da zai yi wa Sanatin a daren yau. Sannan ya kalli Uwais da shi kuma yake jikin taga yana kallon garin Majdal daga can sama. Kana ya miƙe ya kama rigar jikinsa ya cire. Ya rage daga shi sai singlet. Sannan ya zauna a bakin gadon yana cire kanfas ɗin ƙafarsa. Sannan ya cire safarsa. A nan ne fa ya ga yadda ƙafarsa ta yi ja sosai har ta kumbura. Ƙafar ya soma motsa yana jin yadda take masa ciwo. Kai ma ciwon ƙafa kake? Adam da ke kallon sa ya tambaya. Da ya kalle shi yana girgiza kai. Kawai ta ɗan kumbura ne. Sai kuma ya yi shiru sakamakon buɗe ƙofar ɗakin da suke ciki da aka yi. Wes ma jiyowa ya kalli waɗanda suke shigowa. Aƙalla sun kai su takwas. Suka shigo suka jera wasu farantai da suka shigo ɗauke da su. Hatta Adam da ke kwance sai da ya tashi zaune yana kallon su. Saƙon abinci daga mai martaba Malik Wasimuddin. Sannan saƙon gaisuwa da fatan alkhairi daga Gimbiya Sana. Cewar wani daga cikin waɗanda suka kawo abincin. Sannan suka juya za su fita suna musu sai da safe. Arman ya dakatar da su. Da Allah zan iya tambayar ku? Ya daddage musu larabcin da za su iya ganewa. Tambayi duk abin da kake son sani, bakon sarkinmu. Cewar wanda suka lura da shi ne shugaban masu kawo abincin.
Ko zan iya samun damar ganin Sana? Kamar wanda ya zagi Malik Wasimuddin, haka suka kalle shi da mugun mamaki, jan ya kira sunan Sana gatsal, babu wata girmamawa. Shi kuma sai mamakin kallon da suke masa ya kama shi, domin bai ga wani abu da ba daidai ba a cikin maganarsa. Ka kira ta cikin girmamawa, a masarautar mijinta kake, cewar Adam, a ƙoƙarinsa na ankarar da Arman. Shi ma sai a lokacin ya gane kuskurensa. Ina nufin gimbiya Sana. Suka kuma duban juna, suna mamakin ƙarfin halin wannan matashi, wanda yake amsa su yanzu ma shi ya amsa da idan tana buƙatar ganin ku za ta nemi haka. Amma kafin nan ba ku da ikon ganinta, mun bar ku lafiya. Daga haka suka juya suka fita tare da jan ƙofar ɗakin. Kai, yanzu fa wannan Sana da ka saba ganinta da ɓoyayyar fuska kullum ta bambanta da matar sarki Wasimuddin gimbiya Sana. Da haka ka kula, cewar Adam yana murmushi. Arman ya gyara gilasis ɗinsa sannan ya dubi idda ke faɗin, dole mu bari sai zuwa lokacin da za ta nemi ganinmu. Ba mu da ikon tankararta domin yin magana da ita. Kenan maganin ma sai dai a aje har zuwa lokacin da za ta neme mu? Ƙwarai kuwa, Idi ya tabbatar masa. Ya kamata ku zo mu ci abincin nan, cewar Wes yana buɗe farantan da aka aje musu. Wasu kalolin abinci ne irin na alfarma wanda ba sa ce ga inda aka taɓa tarbarsu da shi ba. Yaushe gamo? Cewar Adam yana girgiza kai. Bari in je in kira Ivana ta zo mu ci tare, cewar Arman ya saka rigarsa sannan ya fita daga ɗakin ba tare da ya sa takalmin ba. Ɗakin da ke gaban nasu ya shiga inda aka sauƙi Ivana ita kaɗai. Zaune ya same ta a cikin ɗakin tana cin abinci irin wanda aka kawo musu. Kenan ke ma an kawo miki? Ya tambaya da mamaki. Ta jinjina kai tana shan ruwan inibin da aka kawo mata. Ai sai da suka kawo min sannan suka kai muku. Kansa kawai ya sake gyaɗawa sannan ya fita ya koma ɗakinsu. Suka zauna suka ci abincin nan iya cinsu, sannan suka zauna zaman hirar abubuwan da suka kasance a kwanakin da suka shuɗe. Yayin da Id ke ƙoƙarin haɗa maganin Sana, sun daɗe kafin kowa ya nemi makwanci. Sana. Zaune take a gaban madubi yayin da take gyara dogon gashin kanta da masu mata hidima suka wanke mata shi. Duye da suka so gyara mata kan haka ta sallame su, dan ji ta ba ta buƙatar su taɓa mata gashin kanta. Yatsun hannunta huɗu ta ware tana jan gashin kanta a hankali yayin da idanunta yake kan madubin da take amfani da shi tun a lokacinsu. Ba ta yi aune ba ta ga siffar Wasim ta cikin madubin, tsaye a bakin ƙofar shigowa ɗakin nasu. Da haka ta yi saurin dukar da kanta ƙasa, sannan ta miƙe tsaye. Ta juyo a hankali ba tare da ta bari sun haɗa idanu ba, ta ce barka da dare Wasim. Ta furta cikin muryarta mai sanyi. Malik Wasim din ya kafe ta da ido, yana kallon yadda ta rame sosai, domin wata farar doguwar riga ce a jikinta. Yadin riga ba shi da nauyi, duk da yadda yake sheƙi cikin hasken kaskon wutar da aka saka a ɗakin, sai ka gane darajar yadin riga. Zo, kawai ta ji ya ce, gabanta ya faɗi, domin san ba su saba yi mata magana cikin wannan sigar ba. Ta san dole a ce yana fushi da ita, sakamakon sata jiki da ta tafi neman magani ba tare da amincewarsa ba. Kanta ta ɗaga ta saci kallonsa, sannan ta haɗiye miyau. Jikinta na rawar tsoro ta ƙarasa kusa da shi, tana sake duƙa da kanta ƙasa. Nan Allah Wasimi ka yi haƙuri. Sai ta yi shiru lokacin da ya riƙo hannayenta biyu, sannan ya janyo ta ta ƙara matsowa kusa da shi. Kalle ni, ya umarce ta da murya mai sanyi. Idanunta da ya tara ƙwalla ta ɗago ta kalle shi. Ko so ɗaya na taɓa fushi da ke? Hawa yana ƙara ciciko idanta ta girgiza masa kai. Na taɓa hukunta ki akan wani abu? A wannan karan hawayen da take riƙewa ne suka silalo mata, sannan ta kuma girgiza masa kai a hankali. To me yasa yanzu zan yi haka? Kawai dai na shiga halin damuwa lokacin da kika tafi kika bani. Amma bayan na samu wannan saƙon daga gare ki, na cire kowane irin tunani a kaina. Na dukufa gurin roƙon Ubangijin kowa kan ya bayyana min ki, sannan ya kare ki tare da abin da yake cikin ki a duk inda kike. Ka yi haƙuri, ta faɗi muryar tana rawa, saboda yadda kuka ke neman cin ƙarfinta. Wasim ya girgiza mata kai, sannan ya saka hannayensa ya rungume ta. Ita ma sai ta riƙe shi wasu hawayen na zubo mata. Godiya ta tabbata ga Allah da ya damun da ke cikin salama, sannan ya kare mana ɗanmu da ke cikinki. Ya faɗi yana sakinta, sannan ya saka hannayensa ya goge mata hawayen da ke zubo mata. Allah ne ya haɗa ni da su Arman a hanya, kuma ya sa suka zamo ɗaya daga cikin kariyata. Arman?
Ko waɗannan mutanen da kuka zo tare? Ya tambaya yana riƙo hannunta, sannan ya ja ta suka zauna akan kujera. Eh, su ne. Gaba ɗaya abin da ya faru da su a hanya da kuma labarin su Arman babu wanda ta ɓoye masa. Ciki har da taimakon da suke so ya musu na karɓar ƙofar wurin Malik Changas. Sannan ta rufe da faɗan mutuwa Asra. Lokacin da ta kai ƙarshen labarin, wasu sabbin hawaye suka ɓalle mata. Ta kwanta a jikinsa tana rera kukanta, yayin da shi kuma ya shiga lallashinta. Ki daina kuka Nuri, idan kika ci gaba da kukan, hakan zai taɓa lafiyar yaronmu. Ki yi wa Asra addu'a kawai. Sana ta sake shigewa jikin mijinta tana son tsaye da kukan da take. Arman ya taimaka min wurin bani kariya sosai. Shi da kansa ya ɗauki alkawarin kawo ni gida cikin salama. Kuma gashi ya cika haka. Bayan shi akwai Adam, akwai Ivana, akwai Eid da kuma Uwais. Da haka ina so ka taimaka musu wurin samun abin da suke fata, ko don abin da suka min ni da ɗanmu. Malik Wasimuddin ya saka hannu ya ɗago ta daga jikinsa, sannan ya ce idan har hakan zai zama kamar an saka musu da abin da suka yi miki ne, kuma zai saka ki cikin farin ciki, to zan yi haka. Ba masu Arman kawai ba, hatta Uwais zan taimaka masa wurin dawowa da mulkinsa da ya gada wurin mahaifinsa. Cike da mamaki Sana ta furta, ta yaya kenan? A halin yanzu Malik Safraz da Malik Changas da kuma Sultana Nusrat sun haɗa hannu a ƙoƙarinsu na ganin sun yaƙe mu duka. Da haka kamar yadda kika buƙaci ne magana da su, da farko zan yi haka. Gobe idan Allah ya kai mu, zan sa a rubuta wasiƙa mu tura manzo domin ya kai wa Malik Changas. Duk da na san ba lallai ya amince ya bada wannan ƙofar cikin sanyi ba. Idan har ya ƙi laminta da abin da na ce, to zan yaƙe shi. Sana ta lamshe idanta tana girgiza kanta. Abu ya cuce mu da yawa. Da yarda Allah ni zan kawo ƙarshensa. Ya furta cikin tabbatarwa. Sun jama suna hira yau gamo a cikin daren, kafin kuma ciwon Sana ya tashi. Da haka ta kwanta ba lafiya har zuwa wayewa gari. Sultana Nusrat. Salin alin ta koma ɗakinta, bayan mai leƙen asirinta ya dawo mata da bayanin dawowar Gimbiya Sana tare da wasu mutane har su biyar. A hankali ta garkame ƙofar ɗakinta, sannan ta nufi jikin madubinta tana tafiya kamar ɓarauniya. Ta kai hannu ta sauke wannan labulan, ta yi kiran Nazmin, nan take kuwa ta bayyana a gabanta. Sana tare da matasan nan sun iso, don haka ki tabbatar da kin kai wa Malik Changas da Malik Safraz wannan labarin. Da umarci Nazmin. An gama uwar gijiyata, cewar Nazmin tana risina mata. Sannan a hankali ta koma cikin madubin, Sultana ta rufe madubin tana murmushi, sannan ta juya cike da nishaɗin cikar burinta. Tana dab da zama a cikin ɗakin, Amir Ihan ya buɗe ƙofar ɗakin nata. Sannan ya shigo yana mata wani kallo da ya kusa tsaye da bugun numfashinta. Baki sake ta fasa zama, ta miƙe tsaye tana kallonsa da mamakin irin kallon da yake mata. Cikin rawar baki ta furta, Ihan, ka ji labarin dawowar Sana? Wannan kallon da yake firgita ta yi sake cilla mata. Sannan ya ce, ni kuwa nake da masaniya, ba akan wannan kaɗai ba, har akan abin da kike ƙulla a sarance ba tare da sanin kowa ba. Zuciyarta ta daka tsalle a ƙirjinta, kamar za ta fito ta bakinta haka ta ji. Wace magana kake ne Ibni? Ba lallai a ce kin gane yanzu ba, amma zan gane da ke nan da ɗan wani lokaci. Ya mata magana irin sigar da ta saba masa. Wai me kake nufi ne? Abin da nake nufi shine, na san wannan sirrin da kike ɓoyewa. Na gane cewa ke shahararriyar matsafiya ce, wadda kike amfani da wannan tsafin naki domin cutar da ɗan uwana da matarsa. Ɗan uwanka? Yaushe ka fara kallon Wasim a matsayin ɗan uwanka? Mutumin da ya cutar da kai ta hanyar ƙwace maka mulkin mahaifinka. A tsawace ce, tun ranar da na gane cewa ke mashirka ce mama. Tun daga ranar da daina kallon Wasim a matsayin maƙiyi, na koma kallonsa a matsayin ɗan uwa, kuma garkuwar da ta bani kariya bayan rasuwar mahaifina. Sanda na taso ban san mahaifina ba. Aki Wasim shine ya zame min kamar mahaifi. Na kasance mai son kai da na yarda da duk wani abubuwa da kike faɗa min a kansa a wancan lokacin. Amma yanzu na gane wace ce ke. Kuma ki sani cewa dama can ba ni ya kamata na gaji mulkin Abi ba, saboda Wasim shine gaba da ni. Kuma ba zan taɓa bari ki zama silar tarwatsewar rayuwar ɗan uwana ba. Lokacin da ya kai ƙarshen maganarsa, Sultana Nusrat ta rushe da kuka tana ɗora hannunta a ka. Wai me kake cewa ne Ihan? Ni ce fa mama mahaifiyarka, wadda take son farin cikinka, wadda za ta iya yin komai domin ganin ta samar maka da farin ciki. Shin menene laifina don na yi ƙoƙarin nema a ɗan ciki na haƙƙinsa Wanda aka danne masa. Saboda dama can ba haƙƙina ba ne, haƙƙin wani na ne. Kin aikata laifuka da dama, don haka yanzu lokaci ne na girba abin da kika shuka. Maksur! Ya ƙara shi yana kwala kiran sunan ɗaya daga cikin dakarun da ya zo da su. A take suka shigo ɗakin suna masu amsa kiransa. Ku kama ta ku kai ta kurkuku, ta yi zaman waƙafi kafin a kai ga yanke mata hukunci. A'a Ihan, Ihan, kar ka min haka, kar ka yi min haka, Ihan! Cewar Sultana tana ja da baya. Dole ki karɓi hukunci mama, ya faɗi wasu hawaye da bai san na meye bana zubo masa. Haka dakaran suka kama ta tana ihu tana zillewa, amma ba su ƙyale ta ba sai da suka saka ta a kurkuku. Kafin gari ya waye har labari biyu masu ban al'ajabi sun baza garin Majdal, labarin dawowar Gimbiya Sana da kuma na kulle Sultana Nusrat da aka yi. Washe gari, Adam. Ya furzar da huce yana zauna a kan gadonsa bayan da suka dawo daga duba Ivana. A hankali ya gyara hannunsa na hagu da ke ɗauke da rauni yana duban Arman da yake tambayarsa lafiya? Ya girgiza kansa yana murmushi. Ko yanzu haka za mu ta zaman jiran kiran Sana? Me zai hana mu ce da hadiman faɗin muna son ganinta? Faɗin Adam. Baka ji me suka ce mana jiya ba? Ba zai yiwu mu ganta ba, matsawar ba ita ce ta nemi ganin mu ba. Edi ya bashi amsa shi ma yana zama. Kafin wani cikinsu ya sake furta wani abu, aka kwankwasa ƙofar ɗakin da suke ciki, sannan aka buɗe ƙofar. Hadiman da suka zo jiya ne suka dawo, amma yau biyu ne daga cikinsu kawai. Barkanku da safiya, Malik Wasimuddin ya buƙaci ganin ku a ɗakin cin abinci. Tafe suke a cikin wani dogon korido da tunda suka fito daga ɗakunan da aka sauke su suke bin sa. A bisa rakiyar hadiman nan guda biyu, amma har yanzu sun kasa kaiwa ƙarshensa. Kana ganin za mu samu Sana a ɗakin cin abincin? Ivana ta tambayi Arman cikin raɗa. Sai ya kalle ta yana gyara zaman gilasis ɗinsa, sannan ya ɗage kafaɗinsa yana girgiza mata kai. Ba lalle ba, domin ba Gimbiya Sana suka ce ba, Malik Wasimuddin suka ce. Shiru ya lokacin da ya ga sun dakata a ƙofar wata ƙatuwar ƙofa, wadda wasu dakaru guda biyu ke gadinta. Cikin hanzari dakarun suka buɗe musu ƙofofin biyu da suke a haɗe. Take wani dogon teburi ya bayyana a gare su, wanda aka kewaye shi da kujeru fiye da ƙirgen mutum lokaci guda. Wasu mata ne da aƙalla sun kai su 10 ke aikin gyara nau'ikan abinci iri-iri, kamar wanda aka gayyaci jama'ar garin gaba ɗaya. Wow! Cewar Adam da gaba ɗaya kyau da tsaruwar ɗakin ya tafi da shi. Su kansa su Uwais ɗakin abin kallo ya zame musu. Sai suka koma kamar wasu wawaye, har suka samu kujeru suka zauna. Duk da hannun Adam na ciwo, bai sa ya kasa ɗaukan hoton ɗakin ba, da kuma abincin da aka jera. Kaga wani ɗaki? Cewar Ivana baki buɗe. Suna ta hira akan tsaruwar ɗakin aka buɗe ƙofar da suka shigo ta ciki. Hakan ya sa dubansu ya kai kan ƙofar. Malik Wasimuddin ne ya fara shigowa, biye da shi kuma masu tsaron lafiyarsa ne. Yana shigowa Id da Uwais suka miƙe domin nuna girmamawarsa a gare shi. Gana haka ya sa Adam, Arman da Ivana su ma suka miƙe, domin an ce idan ka je gari kaga kowa da jela, kai ma sai ka cira ka sa. Barka da safiya shugaba. Matan da ke aikin shirya abinci suka miƙa Malik Wasimuddin gaisuwa, ya amsa cike da ƙasaita, har ya nufi kujerar da tafi kowace girma da kyau ya zauna. Ihan ma ya zauna kusa da tasa. Sai a lokacin ya dubi su Wasim da su ma suke miƙa tasa gaisuwar. Wani guntun murmushi ya yi, duk da zuciyarsa babu daɗi sakamakon ciwon Sana da ya tsanani, domin yanzu haka tana nan kwanci. Ya amsa gaisuwar tasu sannan ya musu lamunin zama. A ɗarare suka zauna suna satar kallon juna. Ku saki jiki ku ci abinci tare da ni, ku baƙina ne, ya faɗa yana wani murmushin. Adam kamar jira yake, shi ya fara serving ɗin kansa abincin. Har Arman na masa magana, amma Malik Wasimuddin ya ce su ma za su iya fara cin abincin. Kowa abin da yake so ya ɗiba, sannan suka ci abinci tare da sarkin Majdal. Lallai fa, cin abinci da sarki ba ƙaramar alfarma ba ce. Allah sarki Sana. To sai mu ce Allah ya baki lafiya. Allah sa maganin da Id ɗin zai haɗa mata ya dace. To, ga dukkan alamu dai su Arman sun taka wani mataki na tafiya gida, dan da sun iso gari na farko da za su fara cimma burinsu. Ko ya nasara su za ta kaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.